Gaza da a cikin makon da ya gabata aka rushe gwamnati mai ci ƙarƙashin Mahmud Abbas, wadda kuma za ta ba da dama ga sabon zaɓe. Wani abu ne wanda aka daɗe ana ganin cewar yin hakan shine mafita, musamman ga su Falastinawa su ma da suke ganin cewar shugabanci mai ci ƙarƙashin shi Mahmud Abbas, shugaban Falastinawa, musamman a 'yan waɗannan shekaru bai taka irin rawar da suke ganin cewar za ta tsamo musu kitse daga wuta ba, har ta kai yanzu su kansu jagorori na Hamas suka ga cewar su ma ya kamata su matsa gefe, a yi sabon zaɓe a kuma sabar da sabon shugabanci, amma banda sashen runduna ta tsaro na ita ƙungiyar ta Hamas a Palestine. To, kafin kaiwa ga wannan, akwai wata yarjejeniya da aka nemi a cimma gacinta lokacin da shi Donald Trump yake yaƙin neman zaɓe, har kusan 'yan watannin farko bayan ya an zaɓe shi, cewar shi yana ganin cewar Gaza za ta yi kyau a mai da ita wani tsibiri na shaƙatawa. To, abin da wasu suke taraddaji shine kada dai wancan hasashe irin na Donald Trump a matsayinsa na ɗan kasuwa, dillalin filaye da gidaje, a ce kuma wannan muradin ne ake neman hanyar da za a zo a tabbatar da shi. Su kuma Falasɗinawa an san 'yan gani kashe su ne, musamman akan abin da ya shafi tabbatar da 'yancin su da kuma ikon mallakar ƙasa.
Gaskiya ne.
To, yaya za a kenan?
Ai har yanzu suna kan bakansu, saboda buƙatar da Donald Trump yake so ya kawo na mai da wannan yankin haka. A yana ɗaya daga cikin abin da Hamas suka zama stiff, suka zama masu tsauri wajen yaƙi da Isra'ila ko wajen yaƙi da duk wanda yake goyon bayan burin Isra'ila na mai da Gaza wannan yanayin da ake ciki. Shi yasa babu wani sauyi, babu wani matsin lamba, babu wani yaƙi, babu wani tsoro, babu wata barazana da za ta canja fatan na wannan yaƙin da ake. Su ma 'yan Hamas ɗin, idan kika riga kika duba, za ki ga abin da suke magana. Duk wani canja exco da za a yi na shugabanni, to ba zai canja scope na yaƙin da suke da Isra'ila ba, ba zai taɓa canja musu ba. Canjin shugabanci ba zai canja ba, saboda duk inda ko da sababbin shugabannin da za a naɗa sun kasance cewa sun ba da kai bori ya hau wajen tabbatar da bukatun Isra'ila, to a lokacin ma za a ga cewa bijirewar su kansa 'yan Hamas ta taso, saboda ƙungiya ce wadda take yaƙi kan aƙida. Kuma duk inda aka ce akwai yaƙi akan aƙida, to yana da wahala ka bend, ka durƙusar da mutum ko ka tankwasa mutum ko wata ƙungiya ta abin da kake so. Hamas tana nan on the offensive, kuma tana nan akan abin da ta sa a gaba. Idan exco ɗin da za a naɗa na sababbin shugabanci ya kasance ya saba da bukatun Hamas, to su kansu shugabannin nan ba za su ji daɗin tafiyar da wannan ikon nasu ba, ba za su samu complete loyalty ba daga ɓangaren Hamas. Hamas ba za ta bi su ba ta musu biyayya irin wanda suke tsammani. Illa iyaka in ma ta kai ga yanayin Hamas ta gane cewa waɗannan sababbin shugabannin tamkar wasu shugabanni ne aka naɗa waɗanda yake 'yan baranda, waɗanda za su ba da kai bori ya hau, to Hamas ta ce ƙoƙarin ganin cewa ba su yi nasara akan abin da suke so ba. Yaƙin Hamas da takobi, yaƙin Hamas da bindiga da makami da garkuwa da takobin yaƙi ba zai kare ba matuƙar zaluncin da ake akan 'yan Falastina ba zai bai kare ba. Kuma in aka tsaya aka duba wannan zalunci, barin shi aka yi so aka yi dama ya ɗore tun da aka kafa ƙasar Bani Isra'ila shekara ta 1948, lokacin da shugabansu na farko Ben Gurion yana kan karagar mulki, daga lokacin da kuma shugaban Amerika na wannan lokaci Harry S. Truman yana fadar White House. Duk zaluncin da ake, na kalli duk abubuwan da suka faru a history tun daga David Ben Gurion har zuwa kan shi Bibi Netanyahu, babu wani yanayi da aka kai wanda 'yan Falasɗina suka samu sa'ida. Tsabagen zaluncin da ba da misali da duk wani zalunci a duniya. Kuma aka waye gari na kai ba da kai, ƙasashen Larabawa na Arab suka dawo da garke 'yan uwansu, ba don kuma ba saboda suna tsoron cewa yadda suka riga suka mai da Amerika allan shansu, duk wani ƙoƙari da za su na su kwaci kansu to zai zama barazana akan kujerunsu na iko. Su kuma sun yi imanin cewa.
Duk wani abu da zai kawo musu cikas a kan kujerunsu na iko, to ba sa su yadda su abin da zai saba da bukatun ƙasashen yammacin duniya ba, musamman a ƙarƙashin jagorancin Amurka. Da haka su 'yan Falasɗini sun yadda zama ne suke irin na shahada. Duk wani abu da ya faru gare su suna kallon shi a matsayin cewa ba bako ba ne ba. Duk wani ƙoƙari da za su yi su ga cewa ba su amince da wani abu da yake da alaka da zalunci ba za su. Jinin mutanen su nawa ne ba a sha ba tun daga lokacin da aka fara latest wannan yaƙin tsakanin su 'yan Palestinian da Isra'ila? Yanzu na gani a Al Jazeera dab da za mu fara wannan program, casualty figures din ya kai kimanin mutane 3,000 da yan wasu ɗaruruwa da na gani a sama. Kuma aka waye gari wanda aka yi wannan kisan kiyashin da ke duniya ta kafa akan rashin gaskiya ga waɗanda suke ɗaurewa rashin gaskiya. Har yanzu wannan kusan alƙalman da aka kai na yawan mutanen da aka ce an sha jinin su, mutane 73,000. Amerika da Isra'ila, ko musamman Amerika ɗin, ba ta yadda cewa Isra'ila kisan kiyashi har yanzu wai bai kai level na margin na benchmark na genocide da ake tunani a duniya ana zargin Isra'ila ta aikata ba. Wai a ce an halaka rayukan mutane 73,000 da wani abu, amma an kasa yadda a naɗawa wannan zaluncin suna da kisan kiyashi saboda ƙarfi da goyon baya da gatan da Isra'ila take da shi a nan Amurka. To saboda haka duk wani ƙoƙari da za su yi, a shi Donald Trump, kamar da kika faɗa, ɗan kasuwa ne. Da lalime kika ce mai?
Filaye da gidaje ko?
Eh, yana
Ba realtor ba ne?
Eh, ƙwarai da gaske.
Kaga ai shi harkarsa ce.
Haka ne. Eh. Saboda
In baka manta ba, a lokacin yake cewa shi yana hangen gurin zai kyau, ai wani resort, wani gurin shaƙatawa. Eh, haka ce.
Eh, haka yake. Ai mun tattauna wannan batun a lokacin da yaƙin yana sabo. Kuma sannan idan aka riga aka duba, ai shi wato idan kika duba posture da bi'a da manufa irin ta Donald Trump, ba ma dan taura ɗaya ba, dan taura uku yake so ya tattauna. Bayan bakin ba bakin kura ba ne ba, wanda Alhaji Mamman Shata Katsina yake faɗa, dan taura biyu baya tono ko da bakin bakin kura ne. Abinda Trump yake so daga ɓangaren Ukraine ya samu dama ta fuskar diplomasiya yadda zai yi abin da yake so. Daga ɓangaren Palestine da abin da yake faruwa a Gaza da abin da yake da wato nasaba da abin da su Benjamin Netanyahu suke aikatawa, su ma ya tabbata cewa Amerika tana da influence, tasiri biyu kenan. Sannan kuma daga ɓangaren yaƙin da ake da Isra'ila da Iran, nan ma ya ƙoƙarin ganin cewa ya samu biyan buƙata. Sai dai na inda Iran ya fi zama taura mai wuyar taunawa, Iran tana da ƙarfin da yau an waye gari ko ita Amerika ta underestimating ɗin ƙarfin Isra'ila a ƙarfin Iran. Saboda lokacin da ake kallon za a iya share civilization, wanda yake cewa a whole civilization will die tonight, a daren nan, a dare ɗaya za a kawar da wata daula gabaki ɗaya da ta wanzu shekaru aru aru a doron ƙasa. Daga baya me ya hango? Alƙalman ne ya duba, masu ilimin taurari ne suka gaya masa, yana da irin su babba na ƙofar gabas a can ne ba mu sani ba. Aka nuna masa wannan abun yana da wahalar gaske. Saura deadline din ya ƙare, ya yi amai ya lashe, ce wannan abun ya daga ba a lokacin da aka yi tunani ba. Dama dab da karewa deadline nan aikin tambaye ni ya nake ganin zai kasance, na ce Trump makaryaci ne, na ce ƙarya yake, ba zai yi ba. Kuma ya zo ɗin bai yin ba, kamar ya ji abin da na faɗa. 48 hours to the expiry na deadline ɗin ya janye. To saboda haka in aka riga aka duba, za ki ga yaƙi yake on three fronts. Yana yaƙi da Iran akan batun maganar Isra'ila, yana yaƙi da 'yan Palestine domin goyon bayan Isra'ila, yana yaƙi da Rasha saboda Ukraine da irin damar da yake so ya samu. To kuma duk ƙarshe idan ta kai ƙarshe, duk uku ba inda Amerika za ta cimma buƙatar ta. Saboda kullum abin da zai kasance shine a nan irin asarar da ake
To ba super power ba ce? Za ta iya.
A yanzu ta zama paper tiger, saboda Iran ta farke mata la ta yi calling ɗin bluff ɗinta. An waye gari yanzu Iran ta nuna cewa in ma ana kurari da dukan bugun ƙirjin cewa wai America ta zama super, to da super power ne misali da take kuranta kanta, me hana ai wiping ɗin civilization tonight? Dole guda a kauda ta. Ga daular nan tana nan, kera sababbin missiles ake aika su ake a guraren da America take da interest da dukiya, musamman a wannan yanki na Gulf. Abubuwan da suke faruwa a irin su Oman, abin da yake faruwa a irin su Qatar, abin da yake faruwa a irin su Bahrain, abin da yake faruwa duk wannan yanki zawiyar ƙasashen nan guda bakwai a inda America take da interest, a inda America take da asset, ba ta samu kwanciyar hankali ba. Su masu dukiyar ba su samu kwanciyar hankali ba.
Masu karɓar bakuncin dukiyar ba su samu kwanciyar hankali. To position ɗin, yanayin condition ɗin da ake ciki kenan a yanzu. Saboda haka duk wani tunani na Donald Trump kila abu ne zai kasance ka haɗa ɗan taura guda uku, kowane zai sulɓe maka daga cikin bakin shi.
To tunda haka ne, za mu kalli fuskoki guda uku da Amurka ke ba da goyon baya ana ta ɗauki babu daɗi, musamman yanzu a Gabas ta Tsakiya. Ga kusurwar Lebanon ana can ana fama. Kuma abin yana nema ya fantsama ikai har Suriya, a sake tada yamutsi, Alshara'a ya rasa sukunin gabatar da shugabanci yadda ya kamata. Ga shi wannan wanda ake yi a Gaza, shi ma har yanzu ya ki daɗi, sai kuma wannan na tsakanin Amurka da Iran. Wannan batu da muka ce za mu kalla, kusurwa guda uku a lokaci ɗaya da Amurka ke ba da goyon baya musamman ga Isra'ila wajen tafiyar da waɗannan yaƙoƙi. Idan muka kalla, kusan duk an yi su babu wata riba bayyananniya da za a ce masu kallafa shi wannan tashin hankali sun ƙirga ko sun kwasa.
Kwarai da gaske.
Watakila, amma ban sani ba ko fahimta ce mu irin tamu muke ganin cewar babu riba. To amma ganin yadda ba sa gajiyawa, daga Gaza an tafi, an tafi, an tafi, an tafi Lebanon, daga Lebanon an tafi, an tafi, an kai Iran. To watakila su a nasu lissafin akwai riba a ciki, ko?
Kwarai da gaske. To idan su suna ganin akwai riba, to akwai waɗanda suke da fikirar tunanin a ina riba take, don kawai yanzu ka je ka kai haja ka kasuwa, ka je ka dawo da bandaro, abinda muke nufi ka yi tsawar kayan da ka kasa a kasuwa baka sayar ba, ka kuma dawo kake gaya mutanen da suka ga lokacin da ka ɗauki wannan kaya ka kai kasuwa yadda ka kai saka ka kawo su gida, wai sai a ce maka yau na ci riba. Ai an san faɗa kake.
Ki faɗi ne?
Ki faɗi ne ƙwarai da gaske, kuma ɗabi'a ce ta ɗan adam. Kuma idan aka riga aka duba, kamar farkon yadda da faɗa nake cewa ƙarshe duk wannan wahalar da ake a waɗannan shigifofi guda uku da Amerika take yaƙi, babu wanda yake da alama za a samu nasara. Kuma yanzu idan da za su ɗauko ƙididdigar kuɗaɗen da suka kashe jimlatan tsakanin Isra'ila, tsakanin farmakin da ake kaiwa Iran, karewa ma lokacin da aka yi yaƙin kwana 12 na shekara ta 2025 kafin shigowar wannan yaƙin da ake yanzu wanda ya fara a 28 ga watan Fabrairu, Amerika ta yi gwajin jirage na yaƙi, sababbin jirage wanda ake kira bunker buster fighter jets. Jiragen yaƙi ne waɗanda suke huda ƙarƙashin ƙasa. Ba da su ba ne Donald Trump ya yi ƙargin gaya wa duniya cewa duk wasu sinadarai na enriched uranium wanda ake haɗa nuclear bomb da sauransu, Amerika ta yi nasarar lalata su. Ya fito ya amfani da propaganda ta amfani da Western media outlets, kafofin yada labarai na yammacin Turai, ya bugi ƙirji ya ce duk wani abu na defense capability, na ƙarfin ikon kare kai ko yaƙi wanda ake tunanin ita Iran ta mallaka, ya ce mun yi destroy ɗin duka gaba ɗaya, mun lalata. Da aka dawo wannan yaƙin wanda aka fara 28 ga watan Fabrairu, da sam Donald Trump ɗin ya fito ya gaya wa duniya cewa duk wani kunshin peace deal da za a yi na yarjejeniya tabbatar da zaman lafiya ba zai tabbata ba sai Iran ta yadda ta lalata makamai ko sinadarin kira makaman kare dangi. Paradox ɗin ana akwai akasi a cikin ta, akwai saɓani a cikin magana. In har abin da shi Donald Trump ya yi ikirarin cewa a yaƙin kwana 12 da aka yi na shekara ta 2025 sai riga Amerika ta yi nasarar lalata wannan makama, to me ya kawo agitations na dagewa da a yanzu a kunshin yarjejeniyar da ake tunani ta fahimtar juna wadda aka yi sanin wanda ake cewa MOU, me yasa Trump ya dage cewa sai Iran ta lalata waɗannan sinadarin na haɗa makaman kare dangi? To a nan gurin ya za ka ɗauki Donald Trump a tsakanin two claims da yi ba a lokaci guda ba? Makaryaci ne.
Kai tsaye?
A ƙwarai da ai shi kamata ya bashi kyautar Nobel ta shugaban makaryatan duniya. Na sha faɗa a cikin wannan shirin. To saboda haka idan aka tsaya aka duba, za ki ga cewa babu riba. An taimaki Isra'ila tana yaƙi da Falasɗinu, an taimaki Ukraine tana yaƙi da Rasha, yanzu ana taimakon Isra'ila dai again Tana yaƙi da Iran. To kuma ba wanda ya fi musu ciwo dukkan waɗannan yaƙe-yaƙen da ake guda uku da na lissafi, taura guda uku da ake tauna a lokaci guda, sai yaƙin da ake da Iran. Saboda in kika duba asarar da ake tafkawa, kusan wata 4 ake ana wannan yaƙi, wanda a jiya ma mun faɗi ƙididdigar abin da ake kashewa. Idan muka kalli kiranin da Donald Trump ya akan irin asarar da Amerika take tafka, ya gaya wa duniya cewa kullum Amerika tana asarar dala na guga dala biliyan 1 a kowace rana ta duniya ta Allah. Kuma in kika ɗauki watanni guda 4, kwana 150 kenan. To kin ga kenan idan har ikirarin da Trump ya na asarar da suke ta dala biliyan 1 kullum, kenan za mu iya yadda kuma za mu iya kinin gaya masu sauraro cewa Amerika ta yi asarar dala na guga dala har dala biliyan 150. Yanzu ma na ji an ce wai wani lalibi suke ko za a samu wasu kuɗaɗe dala biliyan 30.
A ina?
Wai Amerika tana neman waɗannan kuɗaɗe ko Congress ta sahale mata a fito da wannan kuɗaɗen daga cikin taxpayers money, wai a ƙara bunƙasa arsenal na yaƙi irin wanda Amerika take da shi, saboda an samu depletion of resources, waɗannan albarkatu sun yi ƙasa. To kin ga ko a wannan gwadaban kin yadda asara ta gaskiya Amerika ta yi. To saboda haka in aka riga aka duba, za ki ga abubuwa ne waɗanda yake har yanzu su mutane ne waɗanda ba sa koyon darasi daga tarihi, musamman Amerika ta shiga Vietnam ta yi yaƙi, kuma yaƙin ya zo mata a tsaka mai wuya lokacin da ake tsananin gaba da Soviet Union. Kuma yaƙi ne wanda aka yi ana tunanin ma ba America ba da Vietnam aka yaƙi ba, yaƙi aka by proxies. Ita Vietnam sai ya kasance cewa ta samu abin da ake kira diplomatic cover, ta samu kariya ta fuskar diplomasiya. Rasha ce ta yaƙin gaba da ai shine kai jallin da ana ji ana gani. Yaƙin ya ratso zamanin shugabannin Amerika guda uku, tun daga Kennedy wutar ta fara ruwa, ta tsallako lokacin Lyndon Johnson. A lokacin aka dinga tafka asara, sai da Amerika ta yi losing ɗin casualties, yawan mutanen da aka yi asararsa a wannan yaƙin kimanin 47,386, banda non-hostile casualties. Akwai waɗanda suka rasa rayukansu kai tsaye saboda yaƙin ya shafe su tunda a combat situations suke. Akwai kuma yaƙin da ake samun non-hostile casualties, waɗanda su kuma kaji na gani ne, wannan ya je haɗa da collateral damage da duk wasu abubuwa a nan gurin, nan ma aka yi asarar irin wannan mutane, aka haɗa suka zama wannan jimla da na faɗa.
Abin da ya zamto kusan wukar kugu ga Iran, wanda ake ganin cewar ta sami dama akan Amurka da Isra'ila, shine riƙe mashigar Hormuz. To kuma bisa ga rahotanni da ake bibiya shine cewar a yanzu Amurka ta kallafa wani sabuwar doka ko sabon tsari cewar ita ce take riƙe da mashigar Hormuz, don haka duk wani batu na ficewar jirgi ko biyan wani tariff, wani kuɗi ko wani abu makamancin haka, ita ce take da iko.
Eh, har ma ta ma faɗi percentage ɗin da duk wata ƙasar da za ta yi da kuma za ta wuce, shine na ga kamar 20% ne.
To ta yaya zai zamto cewar za a yi irin wannan kashin dankali?
Yawwa, to amsar anan ita ce, kin ga lokacin da ake wannan yaƙi da batun sato kasa katsin da ake akan Hormuz.
Kafin ka tafi, ruwan nan waye yake da cikakken iko a kansa?
A international waterway ne. Kowace ƙasa tana da strategic participation wannan ruwan.
Har Amurka?
Eh, har Amurka, ƙwarai da gaske. Ai Amurka tana cikin ƙasashe a jerin ƙasashen da su ma 'yan abu ne a ci arziki, saboda guri ne wanda yake na kowa. Dan tunda aka ce international waterway ne, babu wanda yake da dominance a mallaka. Kowa yana da murabba'in bukatarsa daidai yadda yake da wato gudanar da harkokin kasuwancin shi. Wannan international route ne, ba za ki ce ga wata ƙasa da ta mallaka ba. Ƙasashe ne mallakin ƙasashe ne, wuri ne ko ziri ne, Strait of Hormuz ɗin nan ziri ne na mallakin ƙasashe da yawa waɗanda suke gudanar da harkokin business.
To shikenan, mun ji wannan. Shi zai ba mu kyakkyawan fahimta ga bayanin da za ka yi na fashin baki yanzu akan wannan. To amma kuma ana ganin cewa da Iran da Kuwait da Oman suna da alaƙa ta kai tsaye da ita wannan mashiga, tunda iyakokinsu na ƙasa sun kai ga shi wannan gabar wannan ruwa. To kenan za a yi tsammanin cewar su suna da iko mafi rinjaye in an kwatanta da su Amurka, wanda su za su ci moriyar mashigar ta harkar fito na kayayyakin su da
Kwarai da gaske. To ai akwai abin da ake kira strategic proximity, ai kusanci da alaka da makotan wannan gurin, wato ruwan da aka yi na duniya, shi ya ba su wannan dama. Kuma ita America fa, duk wannan maganar da ake, abin nan ne da ake cewa mai ƙarfi ya nuna ƙarfinsa, marashi ya nuna wuri na shi ne. Karfa karfa irin wadda America take, ba wani strategic legitimacy na wani halacci da ya ba America ce controlling in Strait of Hormuz.
Saboda inda tunanin yake shine yaya Amurka, Donald Trump zai tsallako can iyakoki na ruwaye na tekunan can America na Turai, ya zo nan Middle East ya nuna su nuna ikon.
duk ya baro ya nuna ikon Eh, dama ai abin da yasa ke nuna ikon sa, kin ga yanzu idan aka duba za ki ga duk ƙasashen da suke da alaka da gurin kai tsaye, kamar yadda muka yi lissafi, waɗannan ƙasashe guda bakwai da suke yankin Gulf, ai shi abin da yasa Donald Trump yake ganin cewa wai yana da ruwa da tsaki, saboda kyakkyawar alaƙar da yake da ita a kansu, da kuma control ɗin da America take da shi akan dukiyarsu, da kuma irin yadda suke da cewa America ɗin za ta iya yadda take so da dukiyar tasu, da kuma yadda yake gani suna da alaka na affinity na investment, da yadda America take ganin tana da interest, yadda America take ganin tana da dukiya, saboda akwai alaka ta investment da ta haɗa su da waɗannan ƙasashe shekara da shekaru. Don haka Donald Trump yake gani idan akwai wani wanda yake da iko kai tsaye, yake da ruwa da tsaki akan wurin, tunda yana da alaka ta kai tsaye da masu alaka da gurin, to shi ma gani a kamar mutum ne yana da aboki, ya je gidan aboki ya ga ana rabon gado, sai zuciyarsa ta riƙa masa tamani shi ma yana da wani abu a cikin rabon gado. To kusan kwatankwacin abin da Trump yake so ya nuna kenan, saboda yana da alaka da waɗannan ƙasashe na Gulf, akwai alaka ta kasuwanci da investment, akwai alaka ta irin dukiya da kadarorin da Amerika take da su a yankunan waɗannan ɗin. To sai yake ganin cewa ai shi ma ɗan gida ne, tafiyar za a tafi da shi. Kai har yake so ma abin nan da ake cewa yana nema mai da mai doki ya dawo ƙarshen bayan doki.
To, gaban da nake gani a taswirar ƙasa, ƙasashe wanda suke da alaƙa da shi wannan mashiga ta Hormuz, ƙasashe ne kusan guda uku: ita Iran, Oman da kuma Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa. Kamar yadda aka ce yanzu shine cewar shi mashigar Hormuz ɗin yana nan a tsakankanin Persian Gulf da kuma Gulf of Oman. A arewa Iran take, a can wajen kudu kuma Musandam Peninsula, sai kuma shi kuma Musandam Peninsula yana ƙarƙashin gwamnatin Oman. Sai kuma wani yanki na kudu maso yammacin mashigar ta Hormuz wadda take da iyaka da Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa.
To kinga duk gabaki ɗaya idan kika duba abin da nake faɗa, proximity, strategically, strategic proximity ɗin da ake faɗa, a ina America take da iko?
Ya aka yi Oman da Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa su aka ji bakin su mukus a cikin wannan harka, ya zamto cewar Iran ta fi riƙe ita mashigar a matsayin wata dama ta yin kan da garki?
To gaskiyar magana, su waɗannan ƙasashe abin da yasa suka zama kaman ana gani sun yi mukus ɗin, wato kullum abin da yake ƙara firgita tunanin shugabannin shine rising profile na Iran, saboda ƙarfin da Iran ta yi. Kuma suna ganin cewa idan an koma status quo yadda ake da, aka dawo harkokin business as usual ya zama yadda yake, to su idan ba da tsoma bakin Amurka ba, ba za su taɓa yin kasadar tsokano duk wani abu da yake da alaka da za su fuskanci fushin Iran akan maganar wannan wurin. Saboda haka sun riga sun sani cewa ai duk wannan yaƙin da ake, da babu Amurka din a ciki da ta yi jagoranta, su ba za su yadda su ballo rigima ta duk waɗannan ƙasashen guda bakwai ce za su iya ja da Iran a cikin tafiyar da ake ciki. Saboda haka wannan wani abu ne da ya bada dama, kuma suna ganin mukus ɗin sun auna sun gani cewa duk wata tafiya da duk wani abu da Amerika za ta jagoranta a yi, to ƙarshe su suna gani su suke kwana a ciki. Duk lokacin da Amerika ta ce ta kai hari Iran, in aka zo maganar retaliatory action da ake na ramuwar gaya, su ake kaiwa hari.
Waɗannan ƙasashe na Gulf nan guda bakwai, kullum Amerika tana venting ɗin spleen ɗinta, tana nuna fushinta, ko ita Iran nake gani ke nake so in ce, akan waɗannan ƙasashe. Bari mu rage asara, bari mu rage victimization na takurawa da tirsasawa da ake, da yake drain resources ɗin, yake illa ga albarkatun ƙasar mu. Mu bari waɗansu su yi yaƙin, ko mu mu zama 'yan kallo mu ga abin da zai faru a kansu.